Shekaran jiya labarai na yawo, kowa kowa ya gani. Bawan Allah da ya fito ƙasar Libya za shi aikin haji, ya zo airport aka ce kayi latti. An hau jirgi an kulle ba buɗe kuma. Aka ce haba dan Allah, bawan Allah na aikin haji za shi, dan Allah a buɗe shiga. Suka ce sam. Pilot ya ce haba ina, mun kulle jirgin sama ai ba buɗewa, wane mutum? Shi kenan jirgi ya je baya, ya yi throttle, ya yi sama. Amir Al-Libi yana sai aka ce to yanzu ka koma gida. Ya ce ba zan koma, na yi imanin shekaran ga Allah zai sa in yi aikin hajji. Kai, an yi sama zuwa an jima aka ba da labari jirgin sama akwai matsala fa, za a yi kasa kuma. Aka dawo, aka shiga, aka yi kuskure ma, aka ce yayi a tafi. To yanzu ba ku doka Amir, saboda Allah tun da kun dawo. Suka ce sam, ba za a yi ba, muna kan bakanmu, in an riga an kulle jirgi ba a buɗe ma kowa. Jirgin ya koma ba, ya yi throttle, ya yi wop, ya yi sama. Ba kai koyi na ba ka ce pilot matsalan nan fa ba ta kare ba. A komo kuma aka dawo. Amir na sai baka zuwa gida. Ya ce ni ina ji a raina Allah zai sa in yi aikin haji bana. Imani da Allah. Aje kana ta shan yawun bakin wasu mutane, ka ta rataye layu, kana wahal da kanka, ka ta birgima kan kaburburan wasu kasussuka. Yana sai yana imani da Allah. Jirgin ya sauko kasa, malam, aka yi kuskurima, aka yi gyara, ka kare. Pilot ya ce kai, ni fa na yi nazari, karfa saboda wannan mutum da muka kasa doka shi sa muke ta yin sama muke saukowa. Da Allah kira shi, ba mu son magana. Aka ce Amir, to albishirinka, pilot wai ka shigo. Sai aka saka shi cikin jirgi. Malam, da jirgi yayi hop sai Madina.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Shi yasa Allah, bawan Allah, ba layya ya kai miskini, ka dogara ga Allah, layyanka yana cikin pipeline, Allah na yin yadda zai yi kai gare ka.